Shugabanci na Najeriya a wannan lokacin ba magana addini ba ne. Duk wanda zai kawo addini ƙarya ne, munafiki ne, azzalimi ne. Magana ne na adalci. Wanda zai yi adalci a samu sassaucin rayuwa, to shi za a bi. Ba magana wannan musulmi azzalimi ba, ƙarya ne. Musulmi azzalimi, wallahi azim Kirista adali ya fi shi. An gane Hausa ai? Kirista azzalimi, wallahi musulmi adali ya fi shi. Wannan iyakar gaskiya kenan. Shi ya sanya ma Allah yake cewa wai za hakamtum bainan nasi an tahkumu, in za ku yi hukunci tsakanin mutane, ya ce wai za hakamtum bainal mu'minina, ya ce bainal muslimina, bainal muhajirina, bainal ansari, bainan nasi, mutane gaba ɗaya, da musulmi da kirista, wanda duk zaka mai hukunci kai adalci. Allah fa sai da ya ce inna Allaha ni'imma izukum. Allah fa yana jaddada muku, yana muku wa'azi da wannan. Saboda haka wannan magana wai a ce wai azzalimi musulmi ya fi wanda yake adali kirista, zancen banza ne. In kana jin tatsuniyar gizo da ƙoƙi, ita ce wannan. Kuma wallahi ƙaryata Alƙur'ani ne. An gane Hausan? Kuma muna tambaya mutum ya kawo mana aina Allah ya ce, ba ka kawo mana wani, duk wani ruwa da za ka mana ba za mu yarda da ita ba. Ba wata ruwa da za ka kawo mana, ko da rijalun ta ɗaya ne tak, an wani an Rasulullahi kawai, to ko haka ne ƙarya ce, domin wannan ayar Qur'ani ce. Ba wata ruwa da za ka mana, amma kawo mana Alƙur'ani ina Allah ya ce gwamma musulmi azzalimi da kirista adali, ka kawo mana. In dai akwai, mutum ya kawo mana. In kuma babu, to shikenan, ka je kai ta zaluncin ka, kai ta ƙaryarka, amma muna nan akan matsayin mu. Ciki yana maganan cewa musulmi azzalimi ya fi wanda ba musulmi ba, ma'ana kirista adali. Shi ba zai taɓa yadda a ce wai ga zaɓe za a yi, ga kirista adali mai gaskiya 100%, amma ga musulmi azzalimi 100%, wai gwamma a zaɓi musulmi azzalimi a bar kirista. Wannan ƙaryata Alkur'ani ne, domin maganar shugabanci adalci ake magana. Da Annabi ya tashi hijira da sahabban shi, ina suka fara zuwa? Habasha. Shin Annabi bai san da cewa shi Najashi kirista ba ne? Kuma da suka je gurin Najashi, wulaƙanta sai ko girmama su yayi? Ya ce su shiga gari, duk abin da suke so su ci, su auri duk wanda suke so, sadaki komai na kan shi. Kuma mushrikan Laraba suka tura ƙarƙashin Abu Sufyan cewa ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. Ya ce a ba ku isa ba, waɗannan mutane tsakanin addininmu da su, ma'ana tsakanin musulunci da kiristanci, bai wuce layi ɗaya ba, ɗan tiki kaɗan ne. Saboda haka ku je ku yi komai a garin nan, nauyi na kai na. Haka ya ce ma Ja'far Tayyar. To wanda yau musulmi haka, sai ka ce wai kawai musulmi azzalimi kuma gwammashi da wannan? Ai ƙaryata Alƙur'ani ne ko? Domin Allah ce inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila, Allah na umurtar ku ku aji amana a gurin ma'abotanta. Me aji amana? Kada ka taɓa yadda ka ɗauki direban mota ka ce tuka jirgin sama. Ba magana addini ake a nan ba, amana ake magana, iyawa, wanda zai yi adalci, ya yi abin da ya kamata. In ka ɗauki direban mota musulmi ka ce tuka jirgin sama, sai aka yi haɗari, shin waye zalunci wani? Kai. Domin ka san ba amanar shi ba ne, amanar shi mota ne, ba jirgin sama ba. Abin da ya kamata mutane su fahimta kenan shi.